Na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, na gode da jin wannan furucin daga bakinka. A lokacin da ka furta su na ji su kamar a mafarki. Amma yanzu na gazgata wannan rana ba zan taɓa mantawa da ita ba. Na gode da halaccinka, Allah ya baka wacce tafi ni da komai. Shiru ya ce, ni dama na san har yanzu kina son mijinki. Kina nunawa ni wani ne dan kina tare da ni ba yadda kika iya. Ya kyalkyale da dariya ya ce, Diza kenan. Al'amarin su Bash kuwa da danginsa da nata sun bar wa Allah al'amarin. Sai dai addu'ar nan suna yi ba sa gajiya. Security ma suna iya ƙoƙarin su, amma har yanzu sun kasa samun wani information a kai. Dama tana waya ne ko nambanta na shiga za su yi tracking, amma ba ko ɗaya. Diza ta yi wanka amma ba ta yi wata kwalliya ba, kawai ta shafa mai da fauda a fuskarta. Sai kwalli da ta zizara a idanta, lip glow da ta shafa a baki ya daɗa fitar da dimple nata. Duk da bata yi kwalliyar a zo a gani ba, ga yanayin jinya da kuma rashin kwanciyar hankali, hakan bai hana Diza yin kyau ba. Ta fito ba laifi, kuma rabon da Diza ta yi haka ta kwana biyu tana wanka ne kawai saboda daɗin jikinta. Amma ko wani abu Basilin ba ta tunawa balle ta shafa, amma yau har ta yi hakan. Ta zuba kayanta a akwati da na Bash tana ja ta iso gare sa. Da ya ganta ya ce, lalle amaryar Bash, har kin gama shiryawa? Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Dariya ta ce, kai ba ni son zolaya fa, ba batun zolaya, magana ce ta gaskiya. Ko ba amaryar Bash ba ce? Ta rufe fuskarta da mayafin da ke jikinta alamar kunya. To kunya kuma ake ji, lalle kin ɗau da laba gammo, za ki ci gaba da jin kunya ta kuwa, don ni ko haka zan ta kiranki amaryar Bash. Daga yau sunanki ya koma haka. Saboda Bash ya kasa ni, ba zan iya ja da shi ba, na bar masa. Waje ta nema ta zauna tana murmushi, amaryar Bash, ni kuma yadda na sa miki suna. Ina so ni ma wani irin suna zaki saka mini? Sai fari da ido, bari in tuno, to kar ki sa na suma wannan irin fari da ido haka. Ban taba gani ba, to idan ka suma ai akwai ruwa a kusa, zan sa ma ka farfado, ka san sunan da na zaba maka? Sai kin faɗa. Angon mai rabo da sa'a, dan shi mace mai rabo da sa'a za ta same ka. Haka kika ce, ko? Eh mana. Ai ba macen da za ta same ka sai mai rabo, kuma wacce ta take sa'a. Sa'ar ma fa ba karama ba, babba, to ina godiya da wannan sunan. Shirya ni kafin my cousin ya iso. To yanzu kai baka tunanin idan dan uwanka ya zo ya gani zai yi tambaya a kaina? Shin ka ta amsar basa? Kar ki damu akan wannan lamari, tun kafin ya ganki na gama tsara shi akan ki, kuma ya yadda kar ki yi tunanin komai game da shi amaryar Bash. Murmushi tai tana faɗin kai dai, ta goggoge masa jiki da tawul ta sanya masa kaya mara hannu. Ya ce, godiya nake, kin gama shirya na mai rabo kenan amaryar Bash. Dariya ta ce, ai kai ma kenan ka rama ko? Sallama suka jiyo sai hankalinsu gaba ɗaya ya koma ga mai sallamar. Diza na hada ido da shi ta ji gabanta ya faɗi. Subhanallah, ta ce, lafiya? Lokaci guda ta jiranta ya ɓaci, addu'a kawai ta fara karantawa. Abubakar ya ce, my cousin kenan, ɗan uwa rabin jiki, ba a ganin ku ba a so ganin namu ba ne, idan da an so mun fi ledar fiya wuta arha. Haba dai baka yi arha haka ba, ɗan uwa, ina mai ganin ka sai ya yanki ticket ya yi bikin. Nan bai tanci hakan ba sai dai ya yi haƙuri. Ya kai dubansa a Gadiza ya ce, ya kamata ku gaisa da ɗan uwana fa. Dr. Hisham ya jiyo ya kalle ta ta ce, ya kake? Ta yi gaba bata tsaya don sauraron amsarsa ba. Abin da ta yi ne ya sa Dr. Hisham ya raɗa a kunnen Abubakar, anya yarinyar nan bata waye ni ba? Bata waye ka ba, kawai halin muskilanci ne irin nata, sarkin tsoro. Tam Allah ya kyauta, yanzu dai na zo da keken guragu gashi, idan na yi ƙoƙarin ɗago ka sai ka riƙe ka dafa in dinga tura ka har zuwa bakin mota. Sai na taimaka maka ka shiga mota, don ka san ba zan iya cicciɓar ƙato irin ka ba. A haka ma za ka ce min na gode, mota ta na zo da shi za mu tafi. Bayan mun isa airport ƙanina zai zo ya ɗauka ya tafi da shi. Ok, ba damuwa. Bayan an sanya Abubakar a keken guragu ne Dr. Hisham ya dinga tura shi har suka iso bakin motar. Ya buɗe masa ƙofa ya shige da kyar, ya ce, sai ka je ka sami Dizar ka ce ta fito. Duk halin da za ta nuna maka ka yi haƙuri, a baya ni ke mulkata, yanzu ta ƙwace ragamar mulkin, saboda haka ka yi haƙuri da halayarta. Har ya zuwa lokacin da za ku rabu, kar ka samu damuwa akan hakan, zan bi ta yadda take so. Ya yi gaba. Ya hango Diza ta bar falo ta fito tana jin jaka. Har kin fito? Ya karɓi jakar, biyo ni. Tafiya take a hankali, shi kuma yana gaba tana bin sa a baya.
Har suka isa ga motar. Ta leka cikin motar ta ce, amma da ka sauke kujerar ya kwanta kamar zai dame shi. Zaman. Abubakar ya ce, kin faɗa abin da nake son faɗa, zaman nan ya takura ni. Idan na kishin kiɗa zan fi sararawa. Haka Dr. Hisham ya sauke Abubakar na kwance, Diza na gefensa, shi ko Abubakar ya ja mota sai airport. Diza ta ce, yau ni ce na fita waje, sai kalle kalle take, ta ce, ikon Allah, na zama 'yar ƙauye. Allah ka sa a yi mana aikin nan da wuri na warke na koma ga family. Tabbas addu'a ta yi aiki akan Abubakar. Na samu mafita ta inda ban yi tsammani ba. Sun isa airport lafiya. Dr. Hisham ya kira kaninsa akan ya juya da motar da suka zo da shi. Sun gama komai, jirgi ya tashi, sun nufi Imo State. Imo State. Sun sauka a Teaching Hospital na jihar yayin da Dr. Hisham ya yi musu komai, kowa cikinsu aka kai shi room da ya dace da ciwonsa. Washe gari Diza an tsaye da ranar Monday shine ranar da za a yi mata aiki, amma shi Abubakar tuni an fara aiki a kansa. A halin yanzu bai san a wani duniyar yake ba saboda tsananin ciwo ya bata hayyacinsa, sai sambatu yake yi. Wannan rashin lafiya ba fa kenan, ya kuma kamun mala'iku zai kasance a gare mu. Diza ko ta warware, tafiya take yi kamar yadda take yi a baya. Ranar Monday ne aka shiga da Diza tiyata room. Kafin a shiga da ita ta tsorata ta dan tunda take a rayuwarta ba a taɓa yi mata aiki ba. Sai yau kuka ta dinga yi, likitoci suka dinga lallashinta suna ce mata ba komai fa a ciki, za a yi miki lafiya ki fito lafiya. A haka ta Diza ta haƙura aka yi aikin cikin nasara ba tare da wata matsala ba. Kuma kana ganin ta fes da ita, ba ka ce ta taɓa samun matsala ba. Abubakar ya ɗan daidaita, ya daina sambatu, zaune suke da Dr. Hisham. Dakta ya ce, to yau ne fa alƙawarin mu, zan koma gida. Kuma fa yanzu. Haba dan Allah abokina, da sassafen nan kuma ana korar ka, tafiyar jirgi fa za ka yi ba ta mota ba, me kuma na gaggawa? Ko bayan azahar za ka iya tashi. Kai bar na in tafi yanzu, akwai abin da nake son yi. To shikenan, tunda hakan ka ce, where is my phone? Sai ya hango ya ce, let me transfer you a money. Dr. Hisham murmushi ya yi maganar mu ya ji maganar kuɗi. Domin shi dama abin da ya matsa ya ji kenan. Kilin kilin ya ji a wayarsa alamar ta ya shigo, kai ya shiga inbox ya ga alert na 500,000. Murtuke fuska ya ce a cikin zuciyarsa ya ce, gaskiya kuɗin nan bai yi ba. Kwana nawa ina hidima a kanka da Diza. Amma ka biya ni haka. Na yi aiki na ɗan wasu some hours na ga alert 3 miliyan, ai ya kamata ko 1 miliyan kai ma ka yi sending. Abubakar kamar ya fuskanci wani abu tattare da shi ya ce, abokina, me ke faruwa ne? Shi ko kai tsaye ya ce, gaskiya. Wani kama kama ya ce, gaskiya kuɗin da kai sending ne sun yi kaɗan. Abubakar ya girgiza kai ya ce, ban taɓa tunanin haka zai fito daga bakinka ba. Dama tsakanina da kai akwai ciniki ne? Babu, amma ya kamata a san abin da ya kamata. Ni kenan ban yi maka ya kamata ba kenan. Ni ban ce haka ba, ka faɗa mana, ina so ka sani ni ba ƙaruna ba ne ba a kuɗi. Kuma ni na san ina kyautata maka, kai shaida ne kuɗin da aka caje mu a nan, kuma ban san adadin kwanakin da zan yi tare da su ba. Kuma ban san adadin caji na da za su yi nes ba. Ka san komai kuɗi ne a nan, amma ba komai, nawa kake so na ƙara maka akai saboda yanayin da kake ciki? Zan maka sassauci, kana iya turo min irin abin da ka tura a baya. What? Ka tashi da 1 miliyan fa kenan. Impossible, ka san ina da kuɗin baka hakan, ka san ko 100 miliyan ka nema ina da shi. Amma tun da lamarinka akwai raini, kai butuli ne mai mantuwa da zan tura hakan ba. 200,000 zan tura maka, kuma da shi zaka biya kuɗin jirgi. Akwai wani gagarumin alheri da nake da ƙudurin yi maka idan na samu lafiya. Amma ka rushe shirinka, je ka da son kuɗinka, idan kuma kana gani ban biya ba haƙƙinka ba, in ga sammaci a kotu. A gafarce ne, tuntuɓan harshe ne, wallahi ba shiri suka fito. Kuma ka san magana zarar bunu ce, idan ta fito ta ba ta komawa. Yes, na san da haka, idona ne ya rufe ko kuma kwaɗayi da rashin godiya ba ya sa ka yin hakan. Idan har haka halinka kana dab da nadama. Ashe misali duk alherin da nake maka a baya, idan aka ce yau ba ni da shi, ba za ka yi min taimako ba. Idan buƙatar hakan ta tashi, ka fice min daga ni. Wanda bai san mutunci ba, goma da ka nuna min wane ne kai a yau na fahimta. Dan Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni. I say get out, ko sai na yi ihun an zo an fitar min da kai ne. Allah ya huci zuciyarka, zan fita. Amma a duk lokacin da Allah ya yafa wa zuciyarka ruwan sanyi zan zo mu sulhunta. Yanzu kana cikin tension, na barka lafiya, ya fice.
Abubakar ya ce, "Shege butulu, da ni da kai wa ya fi yi wa wani amfani? Ka fi cin moriyata saboda ina biyan ka fiye da salarinka. Yau na buƙaci likitoci 100 irin ka zan samu in dai ina juya naira. Kuɗi maganin takaicin duniya, in dai akwai su za ka yi shagalinka iya shagalinka. Za ka fi ƙarfin komai. Allah ba mu kuɗi fiye da na ƙaruna mu yi yadda muke so." Dr. Hisham ya hau motar haya zuwa airport yana tada na sanin abin da ya yi wa Abubakar. Gaskiya na nuna otanci na a fili, yanzu kenan na toshe wa kaina hanyoyin samu ta hannun Abubakar. Daban da in sa kuɗi a wayata ko data na manta ranar, domin Abubakar kwana 2 zai min sandin. Ni ko har 'yan mata nake turawa, yau na toshe wannan ƙofar da hannuna. Wannan fa a haka ƙaramin abin da Abubakar ya yi min kenan, idan na ce zan lissafo manyan sai dai na gaji, kai can bakina da baya da linzami. Ba shi ji ana nokin ƙofa, ya ce, "Yes, come in." Aka buɗe ƙofa tare da sallama, ba kowa bace face Diza. Bayan sun gaisa ta yi masa ya jiki, take tambayarsa, "Ina ɗan uwanka ne?" Ya koma a dama yau ne alƙawarin mu zai ƙare, zai koma gurin aikinsa. To ikon Allah, ko sallama babu. Wannan ɗan uwa naka akwai muskilanci. Kamar yadda Diza ma take da muskilanci ko? To ni ma muskilanci ne da ni sosai ma kuwa, dan naki muskilancin ya fi na kowa according to you. Ga kowa ma ki tambaya idan kina doubting akai. Za ki ji the same answer. To Allah ya kyauta, amin. Allah bai ijiye cuta ba sai da ya ijiye maganinta. Khadija jikinta alhamdulillahi ta warware kamar bata yi jinya ba. Suna zaune da Abubakar suna hira ne yake cewa, "Dai yanzu kam jiki ma sha Allahu. Ya yi sauƙi, Allah ya ƙara miki lafiya ya sa kafara ne. Kwan ba zan gaji da neman gafarar ki ba, ki yafe ni. A gaskiya duk abin da ya Allah ya yi hani bayan sa da yi akwai hikima, in ba sharrin giya da ƙwaya ba me zai kai na yi miki wannan aika aikar? Allah ba zai bar ni ba, na fa ce maka ka daina nuna damuwarka bisa abin da ya same ni. Haka Allah ya kaddara mun, na isa in kauce wa kaddarar Allah ne? Ni Allah ma nake wa godiya, sanadin haka lokaci guda ka janye kudurinka a kaina. Dama ita kaddara idan ta zo tana tare da sanadi. Kar ka damu, komai ya wuce, ka daina tuna baya. Ka mance da komai. Kuma na maka alƙawarin idan ka tashi aure, idan har kai inviting ɗina za ka gani, kuma matarka za mu kulla zumunci da ita idan har ta so hakan." Ta yi shiru ta ce a zuciyarta, "Furici ne na a gare ka, iya baki ne yaro. Idan na tsira a hannunka ko inuwa ba za ka gani ba tawa bare ni. Karan kaina zan maka nisa, sai dai a lahira mu haɗu. A mana hisabi, ko na ce na yafe maka Abubakar a yanzu a bakina. Ni ba zan taɓa yafe maka ba." Abubakar ne ya kasa shirin nata. Da ya zan mai da ke gun mijinki kamar yadda na alƙawanta a baya. Idan har ba ke da matsala ba komai ya tafi yadda ake so. Kuma yadda yake zaɓi a yi zumunci za a yi hakan. Ni ma na so hakan don yanda wanda ya kasance tare da ke zai ilmantu, saboda haka dole amaryata ta kasance da ke don ta yi koyi da ɗabi'unki. Maybe Allah ya baka wacce tafi ni ɗabi'u. Anya a duniya za a samu mai halayya irin taki kuwa? Su suka fi yawa ma kuwa, akwai wasu kyawawan ɗabi'u sama da ni. To ni dai ban san su ba, kuma bana tunanin za a same su. To shikenan, tunda haka kace bana musu da kai, yanzu me kake buƙata? Ci za ki haɗa min in sha. Tam shikenan, ta miƙe ta haɗa masa ti tana bashi a baki har ya shanye saboda har yanzu hannunsa baya aiki. Dr. Hisham ya koma gida lafiya. Dr. Hisham ya bar jihar Imo ya dawo mahaifarsa ta Maiduguri, gidansa ya nufa ya huta. Sannan bayan ya yi isha'i ya yi sallama da matarsa yayin da yake cewa yau night duty yake da shi. Ta yi masa fatan a dawo lafiya bayan ya tafi asibitin ne ya gama aikinsa. Bayan gari ya yi haske ya ce, "Yanzu kuma sai non nake da aiki, bari na je na yi abin da aka saba." Ya kira waya. Bugu ɗaya aka ɗaga, "Mai Alhaji, karka ce ka dawo." Na dawo mana, ina kike ne? Ina gidan da ka ijiye ni mana. Ko ina da wani da ya fi nan ne? Na sani ko wani ya riga ni bikin an tafi gare sa? Dama ina da wani ne bayan kai? Babu, amma ai ɗin ne ba tabbas, kamar yadda kuma ba tabbas ba. Dan ni Imo State da ka faɗa ka kai mara lafiya ban yarda ba. Wata inyamura ka haɗu da ita a social media ka kai mata ziyara. Duk matan da ke Maiduguri ba su ishe ni ba sai na je kudu. Namiji kuma aiko birnin Sin ne zai iya zuwa akan mace idan ya kallafa ransa akan ta. To na ji, a daina dai zargi, kai ma kuma sai ka daina zargin ba. To yanzu dai komai ya wuce, a shirya mun tsaf. Komai ya zama is ready, ina zuwa kawai sai Kin dai gane ai, kar ka damu. An maka tanadi, sai ka iso. I love you, my baby. I love you too. Ya katsa wayar ya hau hanya. Yarinya ce da shekarunta ba za su wuce 25 ba, zaune take a bakin gado, kan nan ya sha attachment. Gashi ya zubo har gadon baya yayin da take zaune daga pants sai brassiere, ta sha makeup. Ga wani irin kamshi da take earpiece ne a kunnenta yayin da bakin take bin music da take saurara, kuma tana danne dannen wayar. Ji ta kamar ana knocking, sai ta cire earpiece da ke kunnenta. "Yes, come in." Yana shiga da ya ganta kan cinyarta ya fada. "Irin wannan shigar ai sai ki sa na so me." Ya kissing lips nata tare da cewa, "My baby, I miss you." "Ni ka ga ba missing ba ne a gabana ba. Tashi a kaina." Ta ture shi. "Haba baby, what happened?" Ta mika masa wayar hannunta. "Me zan yi da ita? Na ce ka karɓa." Ya karɓa. "Wani model ne?" "iPhone 8 ne." "Har yanzu ana yin ta?" "Ana yi mana, my baby. Ba na son nonsense. Tun yaushe aka daina, yanzu iPhone 11 ake yayi. Kuma shi nake so." "Kar ki samu damuwa. Ƙarshen watan nan zan siyo miki." "Har ƙarshen wata? Ko gobe yayi min nisa, bare ƙarshen wata. Yau kuma yanzu nake son samu." "Ikon Allah, a yanzu a jikina ina za a samu kuɗin iPhone 11? Haka ka ce ko ba a transfer ne?" "Kaga malam. Idan har ba za ka iya solving problem na ba, zan koma wajen waɗanda za su iya. Tun yaushe iPhone 11 ya shigo, ƙananan yara da ba su kai ne class ba ma sun riƙe. Ni har yanzu ban riƙe ba. Yi haƙuri, nawa ne, nawa ne na yi miki transfer a yanzu? Baya wuce 700,000, amma saboda ina da uzuri da kuɗi, 1 miliyan za ka yi sending. Dear, ki yi haƙuri, yanzu in tura miki kuɗin iPhone 11 ɗin. Bayan wani lokaci sai in tura miki sauran. Kaga, idan ba za ka tura min abin da nake buƙata ba, get out. Ta nuna masa ƙofa. "Yi haƙuri, na isa na tafi. Kin san yadda na matsu kuwa?" Tsaki tai ba tare da ta ba su amsa ba. "Yi haƙuri, yanzu za ki ji alert." Ya daddanna waya, ta ji ɗu wayarta tana duba inbox ta ga alert. "Harka da irin ku matsala ne wallahi. Kuna da shi ba babu ba. Mutum idan ya nemi abu bai fi ƙarfin ku ba. Sai kun nuna gazawar ku. Ban son yin relationship da irin ku. Na fi so na yi da wanda daga an ce miƙo ya miƙo. Kuma idan zai miƙo, ya miƙo daidai yadda aka tambaya. Ko kuma sama da hakan, kai kuma a kullum ba ƙari. Abinda mutum ya yi requesting sai ka rage. Sai ka ce kasuwanci ake. Ka zo sayayya kana buƙatar rage. Ni wallahi ban san namiji mai hannun 'yan dambe, baya warwara ma nisan kiwo irin su. Ni na fi so kafin na tambaya a miƙo, idan kuma har na tambaya to a bani abin da na tambaya daidai ko a ninka shi. Dan Allah ya wuce, ba dai na tura ba. Ina faɗa maka ne nan gaba ka fara hakan sai mu zauna lafiya. Amma ka yi min abin da ka yi min yau, za mu yi hannun riga. Waye sai iya rabuwa da ke? Ai idan aka mallaka min duk matan duniyar nan ba za su kai ki ba. Ka san da haka kake so ka na kubce maka? Na ce ya wuce, kin ga baby, ina fa cike da kishirwar sha'awar ki fa. Ya kamata ki yi min abu ɗaya. Kuma ƙarfe 12 ina da operation, dole in tafi before 12. Wannan gwamnatin kin san ba a wasa a aiki, idan ka yi wasa kai ma za a yi wasa da kai. To ko za a haƙura ka tafi wurin aikin? Ki tayar min da hankali kuma ki ce na haƙura? Tuna kana ƙoƙarin kiyaye aikinka, wani na taya ka. A ƙarƙashin aikin nake samun balance, amma ni tunda na ji alert. Ai you can do whatever you like. Ta hau gado ta ware hannu, yana zuwa ta rungume shi tana shafar shi. Shi kuma yana wasa da breast ɗinta, yana tsotsa yana sauke numfashi a hankali. Lokaci guda Dr. Hisham ya fita hayyacinsa. Bai san a duniyar da yake ba, da ta fahimci ta tayar masa da sha'awarsa ya kamu sosai baya hayyacinsa. Sai ta fara zamewa. "Ina kuma zaki? Please, a minute, wani abu na ne ya faɗi." Idan sa rufe yake magana, amma dai ba za ki bari a gama ba. "Abin ba zai wuce one minute ba, na ce maka." Kawai sai ya burgima ya juya mata baya. Ya na iya a cikin zuciyarta ta ce ka juya a daidai kenan, ka bani chance na yin abin da nake so. Cikin hikima ta zara wayarsa da ke na mota da na ɗakunan, kai har da na gidan ma baki ɗaya, ta tura cikin toilet. Shi duk bai san me ake yi ba, dama gadon yana dab da toilet. Bayan ta gama hakan ne kawai ta faɗa bayansa tana masa cakulkuli. Shi ko sai dariya yake yi, ya miƙe ya rungume ta yayin da ya haɗa bakinsa da nata. Lokaci guda Dr. Hisham ya fice a hayyacinsa, yi lakwas kamar an zare masa lakar da ke jikinsa. Ita ko da ta fahimci haka sai ta fara zamewa again. "Ina kuma zaki, baby na?" Ya matse ta. "Haba dan Allah, ka yi haƙuri, toilet nake son zuwa irin wannan yanayi."
Sai ki gama zolaya ta ki zame, sai kin tabbatar na kamu. Sai kina yi min haka. Yau kuma da wannan salon jan ajin aka zo. Ta fuska jikinta a nasa, ɗan adam ba shi da larura ne, cikina ne yake murɗawa. Kuma ai ba zan wuce minti 5 ba zan fito. To shi kenan, ya sake ta, ta jawo after dress za ta sa. Nan da toilet sai kin sa wani abu da kin yi min taku a haka, ina gani zaki fi burge ni. An burge ka, shedanin aljanu kuma ina shiga su samu abin da suke so ko? Ta sanya after dress ta nufi toilet. Ina jiran ki, idan kika jima zaki ji ni na dira a toilet din. Kuma a cikin za a gama komai, wannan jan ajin ya ishe ni. Ita dai bata bashi amsa ba, ta fara ɗamarar abin da ta yi niyya. Dama ta ajiye wani riga top da wando a ciki, ta cire after dress ta sanya kayan. Dama wandon da aljihu, ta jefa waya da makullayen, ta yi murmushin mugunta. To dama a toilet ɗin akwai wata ƙofa da zai fitar da kai waje. Tana fita ta sa ki ta rufe ƙofar, sannan ta ƙara gaba, sanda sanda ta rufe ƙofar da Dr. Hisham ya shigo. Ta leƙa ta window, ya yi shame-shame a gado. Ta ɗan bubbuga ta fara magana, to ni zan yi gaba, ka kula da ɗakin kafin na dawo, ina da wani appointment ne da ya fi naka muhimmanci yanzu haka. Kuma ba zan yi missing ba, dama ɗazu ka furta da bakinka. Kowani ya yi booking, tabbas an yi booking, kuma yanzu time nasa ya yi. Sai dai kuma ba zan jima ba, zan dawo gare ka. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.